Adamu Zango da ake magana ya kasance mutumin da mun taso tare da shi, amma akwai abubuwan da ya mun wanda a yanzu in kika tunkare shi ma shi zai ce miki ba bai ma sani ba. Adamu, lokacin da duniyar ta juya baya, aikin ya daina yi da ni, ya ɗauko ni ya yi mun fim ɗin Basaja. Adamu, na shiga matsala ta gidan haya, ya tura takarda a hannuna, na tafi har ƙofan Wambai inda ake sayar da fina-finan shi. An anshi kuɗi an bani, na je na biya kuɗin haya, wanda na ji daɗi a wannan shekara. Sannan Adamu Zango ya yi ƙoƙari wajen tallafa mun a yayin da na kawo mai contract. Na ce mai wallahi ina son kai ya ƙi yi mun aikin nan ba don komai ba, akwai mota da nake ciniki. Sannan ban biya kuɗin nan ba, amma aikin nan zai taimaka mun in samu in sayi motar nan. Adamu Zango ya ce min to da kuɗin aikin nashi da nawa in haɗa in je in biya buƙatata. Aikin ma bai yiwu ba, amma da yake an raba kuɗin, shi ma mai fim ɗin ya ce a'a, ya yafe. Hakan nan na ɗauki kuɗin nan na je na samu wannan motar da nake tunƙaho nake walawa a wannan lokacin da ita. Ya ganni ina rubutu a takarda a matsayina na marubuci. Ina rubutu a takarda, nan take ya ce ya kuma zamani ya zo ana rubutu da laptop kake rubutu da takarda. Ya je ya ɗauko wani yaron shi ya sa a nan take aka je aka siyo min laptop aka kawo mini. Adamu Zango ya zo gidana ya ci abinci, ka yi haƙuri Zango, har ya manta hular shi saboda daɗin alalan matata. Adamu Zango a cikin wannan azumin ya gayyace ni shan ruwa, ban kuma taɓa yi mishi DM ko kuma ne mishi text a WhatsApp. In Allah yadda ba za a kai 24 hours ba, wallahi tallahi za ki ga cewa ya turo min ansa ko kuma ya yi godiya akan abin da na mishi da sauransu. So saboda haka ni ba ɗan kaza ba ne da zan ci in goge bakina. Abale, Allah ya saka mai da alheri, ya kasance idan ya sa ni a fim, wallahi girman da yake bani har kunya nake ji. Har ya kasance yaran shi yanzu suna mutunta ni. Haka zalika shi Adamu Zangon, akwai ranar da na je location ɗin shi. Na je location ɗin Adamu Zango, yaran ba su san ni ba. Wannan ya zo ya wuce ni nan, wannan ya tsallake ni ta nan wajen da sauransu. Na kama hanya na ɗauki kujera na je na zauna a can gefe guda. Adamu ya zo, da ya hango ni a inda nake kawai ya ce kan wanda ya biyo shi. Ya kama hanya ya zo inda nake. Ina ganin shi a tunanin cewa tunda shi ne daraktan fim ɗin, kuma sannan ga jama'a sun zo don in girmama shi su san shi babba ne. Na tashi daga kan kujerar da nake akan ya zauna, ya ce haba yaya bashi. Ai ba zai yiwu ba kana zaune a kan kujera ka sauka, ni na zauna. Ya zauna a ƙasa. Muka gaisa tare da shi. Yaro ɗaya daga cikinsu ya ɗauko abinci da rabin kaza da power horse da ruwa da komai ya zo ya aje a gaban Adamu Zango. Adamu Zango ya ƙura mai ido bai magana. Na ce mishi me yake faruwa ne? Ya ce a'a, kan na sa baki. Daga ƙarshe me ya faru? Sai ya ce mishi wannan mutumin fa ni za ka kawo mu abinci a location? Ko a'a baƙin da muka tara? Ya ɗauki abincin ya aje a gabana ya ce to billahi lazi zan kore ka a nan wajen. Kai ka san matsayin wannan mutumin a wajena kuwa? To yanzu fi sabilillahi waɗannan mutane dan a yanzu a ce misali wani abu ya zo ya haɗa ni da su, sai in manta baya, sai in manta hadisin Annabi da yake cewa duk abin da mutum ya maka ka yi ƙoƙari ka tuna wani abin alheri da ya maka a baya kafin ka yanke mai hukunci. So wannan shine abubuwan da zan gaya miki don ki cire wata shubuha, ki cire komai da komai. Ba zan iya ɗora hotonki ba, ba zan kuma ban iya ma ba kai. Ban iya ɗora hotonki ba, ban iya kuma tura saƙon da kika yi ba saboda ni sabo ne a TikTok ɗin. Jama'a, ina muku bankwana da fatan alheri. Allah ya sa mu gane gaskiya gaskiya ce mu bi ta, mu gane ƙarya ƙarya ce kuma mu guje ta. Allah kai mana tsari da shaiɗan. Na gode.